Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 7 ga watan Zulhijja, shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiyya. Gwamnatin tarayya ta sanar da ranar Juma'a da ranar Litinin masu zuwa a matsayin ranakun hutu a faɗin ƙasar don gudanar da bukukuwan babbar sallah. Ministan harkokin cikin gida, wato Olubunmi Tunji Ojo, ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa mai ɗauke da sanya hannun babbar sakatariyar ma'aikatar ta fitar a jiya Litinin. Sanarwar ta taya ɗaukacin al'ummar musulmi murnar zagayowar ranar tare da yin kira gare su da su yi amfani da lokacin wajen yi wa Najeriya addu'o'in samun zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa baya yin sassauci ga dukkan wanda ba su biya haraji ba a birnin tarayya Abuja. Wike ya bayyana hakan ne a jiya Litinin a hirarsa da manema labarai. Ya ce dukkan wani fili da ke birnin tarayya Abuja da ba a biya haraji ba a kan lokaci za a fuskanci, wato mai su za su fuskanci hukunci. A nan ma ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa babu wanda karansa ya kai tsaiko da zai iya korar shi daga jam'iyyarsa ta PDP. Wike ya bayyana hakan ne a jiya Litinin a ganawarsa da manema labarai a birnin tarayya Abuja. Ya ce ya ɗauki tsawon shekaru yana bautawa jam'iyyar PDP, a don haka yana nan daram a cikin jam'iyyar. Kimanin jami'an sa-kai 20 ake kyautata zaton sojoji sun hallaka a wani harin kuskure da suka kai ta sama a jihar Zamfara. Lamarin ya faru ne a ƙauyen Garin Mani da ke ƙaramar hukumar Maru bayan wani harin da 'yan bindiga suka kai wanda ya yi silar mutuwar mutane tare da yin garkuwa da sama da 50. Jami'an sun rasa ran nasu ne a lokacin da suke ƙoƙarin kuɓutar da waɗanda aka sace. A nan kuwa wasu 'yan bindiga sun hallaka sama da mutane 25 a wasu hare-hare da suka kai wasu ƙananan hukumomi a jihar Benue. Maharan sun kai harin ne a ranar Lahadin da ta gabata, inda mutane da dama suka jikkata a yayin harin. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai na karanto Khadija Ahmad Tayo nake cewa